Ku to an taƙaice muku bayan da Baba Bola Ahmed ya wa 'yan Najeriya ranar zanga-zanga part 2. In ba kalli part 1 ba, na riga da na yi uploading part 1. A na bakwai, Baba Bola Ahmed ya ci gaba da cewa demokaradiyyar mu tana ci gaba ne a lokacin duk wani ɗan ƙasa ya bi sannan kuma ya kare kundin tsarin ƙasa. Sabida haka jami'an tsaron za su ci gaba da kare rayukanku, musamman ma waɗanda ba sa ta'addanci kamar yadda kuke gani. Baba Bola Ahmed ya ƙara cewa ina yi wa 'yan Najeriya hange da kuma tanadin rayuwa mai kwanciyar hankali, zaman lafiya, 'yanci da kuma ma'ana, wanda mulkin demokaradiyya ne kaɗai zai iya kawo musu hakan. Abin da yake a bayani na tara kwa shine, a shekarun da suka gabata tattalin arzikin Najeriya iya cikin wani hali, domin ko ƙasar Najeriya tana ciyo bashi ne sannan ta biya tallafin man fetur. Kuma bashin nan ƙara ƙaruwa yake. To matakin da ya kamata ya ɗauka domin ya yi maganin wannan abin da ke faruwa shine cire tallafin man fetur ɗin nan. Domin biyan tallafin bai taɓa kashe matsalar Najeriya ba kuma bai taɓa sa Najeriya ta ci gaba kamar yadda kuke gani. Wanda a na 10 ya ce fa wannan matakin da ya ɗauka ne fa ya kawo Najeriya ci gaba. Wanda ce dole dole a ɗauka in dai ana so a farfaɗo tattalin arzikin Najeriya. Ya da cewa they also blocked undue subsidies, wanda wannan tallafin da ake ba talakawa ma talakawa da suke moruwa da shi ba, su ne suke moruwa da shi. A na 11 ce wannan shi wata 14 da muka yi a ofis kuwa gwamnatinmu ta fara farfaɗo tattalin arzikin Najeriya. Ya da cewa ribar da Najeriya ta samu a 2024 ɗin nan fa ta linka wacce aka samu a 2023, domin an samu ribar 9.1 trillion kaɗai a farkon 2024. A na 12 ce fa a da duk ribar da aka samu a Najeriya kashi 97 ba ana amfani da shi a biya bashi ne. Wanda hakan ya samo asali a sakamakon sace-sace da kuma cin bashi da gwamnatin baya suke yi. Amma a wata 13 da ya gabata fa yanzu ribar Najeriya ana amfani da kashi 68 ne wajen biyan bashi. Wannan na 12 ya sosa zuciyata fa, a ce kana sana'a kullum kana cin ribar ₦100. A ₦100 ɗin nan ₦3 kaɗai zaka ɗauka shine naka, sauran duka zaka yi amfani da shi ka biya bashi ne saboda tsabar cin bashin da Najeriya ta yi. Ko in ce cin bashin da shugaban Najeriya suka yi wa Najeriya. Kana ja ku da nisa, mu haɗu a part 3.